Yanzu wani business da wani ya taɓa yi, sai aka ce masa shi dai ya shiga tukunna, sannan ya kawo mutum hudu. Su kuma hudun ana so kowa ya kawo mutum hudu, su ma hudun ana so kowa ya kawo mutum hudu. Ya zo tambaye na ce, ina cibiyar da ake business din? Ce a ai online ne. Na ce to waɗannan mutane ke tara su ba online ne? Kai an san ka, kai ba online ba ne, kai kuma kana na mu'amala da wani online. Idan ya gudu da kuɗin mutane, kai kuma ba online ba ne, za a zo a same ka. Yanzu waɗannan da kake ga ana ta kawo ɗin nan fa, duk kanka za su dawo. Ka kawo mutum hudu, ko ya kawo mutum hurhudu a cikin hudun nan, kaga sun zama hurhudu sau takwas. Su ma waɗannan takwas ɗin sun kawo hurhudu, hurhudu sau wannan adadin, su ma sun kawo. To ƙarshe idan wannan online ɗin ya gudu, su hudun farko wa za su riƙe? Kai. Hudu hudunsu su kuma su riƙe su, hudu hudunsu su riƙe su, duk musibar gabaki ɗaya kanka za ta dawo. Yanzu wata mata ta yi min waya ta ce, malam, dan Allah kai mana addu'a, mun tara kuɗi biliyan 2, mu kusan 300 ƙungiyar mata, wata mata ta yi sama da su. Daga jin wannan ƙasar rashin gaskiya aka shirya. Na ce to yanzu kai baka ga kantin mutum ba, baka ga shagonsa ba, baka ga kayan ba, baka ga garanto ba, baka ga takaddar ma halaccin business din ba, CAC ko da kuma clearance na EFCC na ai wannan business din ba cuta a cikinsa, duk ba wannan. Kawai mutum ya zo maka online wanda da ba data sai ka neme shi ka rasa, kai kuma ga ba online ba. To ce to gaskiya akwai matsala. Kuma hakan ta faru. Ƙarshe tattara kuɗaɗen mutane ya ba wani mutum, shikenan suka rufe site ɗin. Wani kuma aka ce masa ana sai da ƙasa tifa kaza, in ka zuba kuɗinka za su juya, su juya, su juya. Ga mutanenmu da san banza. Kana ɗan cinikin ka ɗauki kaya ka ɗora ka zagaya ka samu riba. So ne zo ya ce maka akwai motoci a Abuja guda 100 suna ɗebo ƙasa da yashi da siminti suna kaiwa wani guri. Kowace mota in ka saka kuɗinka ta ɗebo yashi tifa 100, a maka wani lissafin iska. Shikenan sai a sako maka hoton motoci a online a tura maka. Kai kuma ka zo ka sai da kayanka ka tura, a ce maka kawai kana zaune za ka ta jin riba. Shikenan sai ka ji shiru. Zira na ji a BBC ana ko ta fashe, wa me ya fashe ne? Fai ko? Ina rasa gane me ta fashe, aka ce wasu na murna ta fashe, wasu kuma suna jira ta fashe. Malamai da mutane mahaukata. In ka ce ina abin da ya fashe din, baka gan shi da ido ba. Me ya jawo fashewar tasa baka sani ba, ina abin yake baka sani ba. An siyawa da mutane wani tunani, an ɗora su akan wani abu, ana musu lissafin dokin rano. Kenan. Sai ka tare da mutum a ɗaki yana ta rusa kuka, me ya faru? Ya ce bata fashe ba. Sai ka tare da mutum yana ta dariya, yana ta ihu, ba ko kobo a hannunsa, ba ko kobo a jikinsa, ba ko kobo a akawun ɗinsa, amma yana ta ihu cewa ta fashe. Har ya zo ya ce kai dukkan kuna masallacin nan zan biya muku umara. Allahu akbar. Saboda bai ta fashe. To kaga waɗannan abubuwa suna buƙatar a nutsu sosai, a yi bincike a kansu, saboda ba haka ba nan gaba mutane wallahi haukata su za a yi. Za ga mutum yana tafiya yana duka, ka ce mai ce fashewa ta yi.